Dan takarar shugabancin ƙasar nan a jam'iyyar PDP, Alhaji Atiku Abubakar Turakin Adamawa, ya kai wa tsohon shugaban ƙasar Najeriya Muhammadu Buhari ziyara a gidansa da ke Daura. Ga cikakkun labaran tare da ni Ahmad Muhammad Dal daga nan tashar Taurarin mu TV. Tsohon ɗan takarar shugabancin ƙasa a jam'iyyar PDP, Alhaji Atiku Abubakar, ya kai ziyarar ban girma ne ga tsohon shugaban ƙasar Najeriya Muhammadu Buhari a gidansa da ke Daura a jihar Katsina a ranar Asabar. Ziyarar ta nuna cewa tsohon gwamnan jihar Sokoto Aminu Waziri Tambuwal na cikin tawagar Atiku Abubakar da suka kai ziyarar ga tsohon shugaban ƙasar na Najeriya Muhammadu Buhari. Ziyarar da yana zuwa ne kwanaki 3 bayan da Alhaji Atiku Abubakar ya ziyarci tsofaffin shugabannin ƙasar nan na mulkin soja Ibrahim Badamasi Babangida da Abdulsalamu Abubakar a gidajensu da ke Minna a jihar Neja. A yau ne na kai gaisuwar sallah ga tsofaffin shugabannin ƙasar nan Janar Ibrahim Badamasi Babangida mai ritaya da Janar Abdulsalamu Abubakar a gidajensu da ke Mina. Ziyarar ta ƙara tabbatar da raɗe-raɗin da ake cewa Atiku Abubakar na yin shiri ne domin tsayawa takarar shugaban ƙasa a zaɓen shekarar 2027 mai zuwa. A watan Mayu ne Alhaji Atiku Abubakar ya sha alwashin ci gaba da tsayawa takarar shugabancin ƙasar Najeriya muddin yana cikin ƙoshin lafiya. Ya bayyana hakan ne a lokacin da ake raɗe-raɗin yiwuwar ƙulla alaƙa da takwararsa na jam'iyyar LP Peter Obi da sauran jam'iyyun siyasa a faɗin Najeriya. Labaran kenan ku saurara daga nan tashar Taurarin mu TV, wanda ni Ahmad Muhammad Dan na karanto nake cewa sai an jima.